Sallallahu ala nabiyil karim. Mai girma gwamnan jihar Sokoto, ya ci Honorable Aminu Waziri Mutawallin Sokoto, mai girma mataimakin gwamna, walin Sokoto, mai girma kakakin majalisar jihar Sokoto, sakataren gwamnatin jihar Sokoto Malam Ubandoma, alƙalin alƙalai, kwamishinoni, masu ba da shawara, uwayen ƙasa, sauran jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda aka sani, wannan taro na yau taro ne mai muhimmanci ga al'ummar jihar Sokoto, wanda ke wannan yana da cikin ayyukan da mai alfarma Sarkin Musulmi yake jagoranta a bisa matsayin da aka bashi na shugaban harkar ilimi ko farfaɗo da harkar ilimi a jihar Sokoto. Kamar da aka sani, ga mai alfarma na cikin Sokoto, to da shi za a yi wannan taron. Ya yi tafiya, muna fata Allah shiga mana shi lafiya. Na haka ya umarce ni in zo kan wakilce shi a wannan taron. Da yake irin abubuwan da mai alfarma zai faɗi ga muhimmancin da akwai ga wannan wurin ba zai iya faɗi ba. Amma duk da haka, bisa ga abin da Allah ya ɗan sanar san, zan ba da shawara kamar da aka nema. Al'umma jihar Sokoto, shawarar da zan bada shine a fake kuma a tsare kuma a kula da shawarwari ko kuma da ayyukan da gwamnatin jihar Sokoto take kawowa a wannan jiha, musamman harkar ilimi, wanda yake bayanan da kwamishina ya ambata, to wannan abin muhimmanci ne ga jihar Sokoto, ga dukkan wani wanda yake a cikin jihar Sokoto. Ya yi bayani akan irin yaran da akwai cikin makarantun da primary, secondary, junior secondary school da kuma senior secondary school. Kuma ya yi magana irin ɗaliban da akwai a 2015 da kuma bambanci da akwai da 2016 zakuwa 2017 up to 2020. Idan aka diba bayanan da ya fara daga 2015 zakuwa yau, an samu ƙarin yaro 500,000 da wani abu, wanda yake wannan ci gaba ne wanda aka samu a cikin wannan mulki na Aminu Waziri Tambuwal. Idan mu manta ba, duka alƙawalin da wannan gwamnati ta ɗauka a lokacin da muka haɗu bara a Dinawa a kan irin wannan program, mutane su yi alƙalanci kuma su faɗi gaskiya na cewa abin nan da an ce za a yi cikin wannan shekarar an gudanar da su 100%. Haka kuma idan muka diba hikimomi da ke ga gwamnatin jihar Sokoto ƙarƙashin jagoranci Aminu Waziri Tambuwal, abu ne mai yawa. A tun lokacin da aka fara gwamnatin jihar Sokoto har kuwa yau, gwamnatin jihar Sokoto ba ta taɓa samun kyauta daga Bankin Duniya ba ko kuma wata gwamnati babba wai ta samu kyautar kuɗi kusan biliyan 8 sai gwamnati Aminu Waziri Tambuwal. Wannan dukkan irin abubuwa da aikace-aikacen da mai girma gwamna ke yi yasa aka samu wannan ci gaba. Don haka sha'anin ilimi a jihar Sokoto Idan za mu yi alƙalanci na tsakani da Allah, za mu fahimci cewa an samu ci gaba ga sha'anin ilimi a jihar Sokoto. Don haka abin da bisa gare mu, mu ba da goyon baya 100%. Haka kuma ina kira ga uwayen ƙasa da su haɗa hannu da hukumomin ilimi na ƙananan hukumomi domin samun nasarar gudanar da wannan shirin wanda aka ƙaddamar a yau. A ƙarshe zai kira ga matasa a kan su kula da irin shirarruwan da gwamnati ke yi, musamman na horar da su a kan sha'anin ayyukan hannu ko sana'o'in hannu, wanda ke wannan zai taimaka ƙwarai idan matasa suka riƙe wannan sana'o'in, zai rage musu yawo garake-garake wurin biɗan maula. Sannan ita kanta gwamnati ta hito da wani tsari wanda za ta tabbatar da cewa dukkan matashin da aka ba taimako na shi sana'a, to a yi bibiye cewa sana'an nan da aka ce ya yi, ya yi ta, kuma dole a sa ya yi ta. Wannan zai taimaka ga zaman banza wanda yaranmu suke yi a halin da ake ciki. Ina yi roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da tabbatar mana da alheri, sai ya ba mu lafiya da zaman lafiya da gama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.